الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا. الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن سار على طريقهم واكتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da shi daga watan 4 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine Masjidu Abu Ubaida da ke nan bypass, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawuf ardun wa naqd, wanda wannan shine majalisi. Fa ajaba, sai ba da amsa cewa wai haka kai canka, man ajaba an at-tauhid bil ibarati fa huwa mulhid. Duk mutumin da aka tambaye shi akan tauhidi ya ba da amsa da irin ibarar daga magarin mutane ke ba da amsa, to mulhidi ne. Allubu ƙwaya, sannan akwai allubbul lubbi, ƙwayar ƙwaya, haka suke cewa. To alƙishuru, su sufaye, alƙishuru bawo shine tauhidin gama gari. To wannan tauhidin da suke cewa na gama gari shine kuma tauhidin da Allah yake aiko annabawa da shi. Wa ila Madyana akahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Cewa abota ma Allah, kar a haɗa kowa da Allah, to kuma wannan shi suke kira tauhidin gama gari. Shi yasa wannan zan zo zan yi bayani nan gurin idan ya zo wajen maganan Abbas bin Ahmad ko Ahmad bin Ata'in al-Adami da ya makawo maganan Shibli da makamantansu. Wa man ashara ilaihi fa huwa wato sanawiyin. Duk mutumin da ya ishara zuwa gare shi, wannan mutumin bautar gunki yake. Wa man awma'a ilaihi fa huwa abidu wasanin. Ka gani, wanda ya ishara zuwa gare shi mai bautar gunki ne. Wa man nataqa bihi fa huwa gafil. Wanda ya furici da shi rakaman ne. Wa man sakata anhu fa huwa jahil. Wanda ya shiru akan sa to rafkanan ne. Wannan cikin Kashful Mahjub a shafi na 526, mujalladi na biyu. Wa min aqwalihi aidan at-tauhid hijabul muwahhidina an jamalil ahdiyya. Wato hijabi ne dangane da masu kadaita Allah akan jamalan nan na al'ahadiyya. Ka san waɗannan yaran ma su kadai da ka dinga jin su a guraren su irin waɗannan abubuwan. Wa yaqulu, yana cewa aidan, man ittala ala darratin min ilmi tauhidi, duk mutumin da yayi tsinkaye akan ƙwayar zarra na ilimin tauhidi, hamala samawati wal ardina ala sha'aratin min jafnati ainihi, ke zai ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai akan gashin gefen idanunsa. Domin kaga tauhidin da muke magana shine ta Allah, kar a haɗa shi da kuwa ku. To ba shi suke magana ba, wani tauhidi ne na daban. Kaga nan gurin Jawahirul Ma'ani ne wa Bulugul Amani ko imla'in Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tunda sun faɗa sun ce wai Shehu Tijjani ya ce shi wannan Jawahirul Ma'ani Annabi ya ce littafin shi ne. Haka suka faɗa. An gani, littafin Annabi ne, haka suka ce. To a wannan a shafi na 14, lokacin da ya zo yana fassara wa abudu rabbaka, sai ce fal muradu biha.
Idharun niyyati wa taba'ud an talab al-izz. Ka bauta ma Allah, abin da ake nufi wato bayyanar da niyya da kuma nisantar abin da ya shafi neman ɗaukaka. Sai ya ce wa hiya isharatun ila fana'il abdi, wannan nuni ne zuwa ga ƙarewar bawa zatan wa sifatan, wajen zati da sifa. Wadhalika mujibul li khal'il qurbi wal istifa'i, wannan yana wajabta abin da ya shafi zarewa na kusanci da kuma zaɓi. Wal izzu wal junu al musharu ilayhi bi qawlihi wasjud waqtarib. To da ya gama wa'annan abubuwan da maganganun da ya baya tun daga fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, ya zo cewa fa yajibu alayka ayyuhal waliyyu al-iqtida'u bi rasulillahi fi dhalika, huwa tibbu ilahi wa dawa'ur rabbani. An gane? Sai ya ce wa huwa muzilul lidiq sadri alhasil min aqwal al-aghriya wa ahwal wa ahli al-inkari wal iktirari, وذلك لأن التربية هو تنزيه الله تعالى أما لا يليق بكماله بالثناء عليه تعالى بالأمور السلبية. To da ya gama magana sai ya zo nan gurin, sai yake cewa wa kana Junaidu rahimahullahu ta'ala ya ƙulu kasiran lishibli. Shi wannan Shibli ɗin da malam ya kawo a nan gurin, ashibli. To shi Junaidu, yadda suka kawo cikin Jawahirul Ma'ani, wai da yawa yakan faɗa wa Junaidu, shi Shibli yakan ce wa Junaidu, la tafshi sirran lahi bainal mahjubina, kakka yaɗa sirrin Allah tsakanin mahajubai. Saboda haka ni da kai nan duk mahajubai ne, sannan munkirai ne. Sai yake cewa wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa la yanbaghi li faqirin, bai kamata ba ga wanda yake faƙiri ne, qira'atu kutubit tauhidi, karanta littattafan tauhidi al-khas tsantsa, illa bainal musaddiqina, sai dai ya karanta littafin tauhidi tsakanin masu gasgata da ahli tariqa, ga mutanen tariqa, wal musallimin lahum, da waɗanda za su miƙa musu wuya. Sai ce wa Allah ya kafa husulal makti liman kadhabahum, sannan wato liman kadzabahum, kada ya ji tsoron faruwan abin da ya shafi kyama ga wanda ya ƙaryata su. Wa kana yaqulu Abu Turab an-Nakshabi radiyallahu anhu fi haqqil mahdubin min ahli al-inkari. Shi wannan Abu Turab an-Nakshabi yana faɗa dangane da ma'abuta mahajubai wanda aka sha makance masu inkari, yana cewa idan alifal qalbu, idan zuciya isaba da al'ira da bujirewa anillahi, dangane da Allah, to sahibatul waqi'atu fi awliya'illahi, zaka ga kuma mutum ya saba da afkawa cikin mutuncin waliyan Allah. Sai ya ce qultu, sai na ce, inji shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wa min huna, daga nan ne akfa alkamiluna, kamilai, wannan matsayi ne na tasawuf a cikin su wanda zaka ji an ci mutum alkamil ne. To daga nan ne alkamiluna sai suka ɓoye min ahli tariqi, daga cikin ma'abuta ɗariƙa, alkalama, sai suka ɓoye yin magana fi maqamatit tauhidil khassa, a cikin matsayi na tauhidi keɓantacce. Me yasa suka ɓoye a daina magana akan tauhidi keɓantacce? Shafaqatan ala ammatil muslimina, saboda tausayawa ga magarin musulmi. Su fa annabawa ba su ɓoye maganar tauhidi ba fa, bal ma hasali Allah ai tattara su ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa aiko wani manzo ba, illa nuhin ilaihi annahu la ilaha illa ana, sai da muka yi masa wahayi cewa ba abun bauta da gaskiya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan wa rifqan, da kuma tausayawa, bil mujadili min al mahjubina, ga waɗanda suke masu musu cikin mahajubai, wa adaban, da kuma ladabi, ma a ashabi dalikal kalam, tare da ma'abuta waɗannan zantukan, min akabiril arifina, daga cikin manya-manyan arifai. Sai ya ce fakana al-Junayd rahimahullahu la yatakallamu qattu, Junaidu da dai bai yin magana fi ilmi tauhidi, a cikin ilimin tauhidi, illa fi qa'ari baitihi, wato a gidan nashi ma, sai a inda yake lungu ne ba a fili ba.
Sannan za a zauna a yi maganar tauhidi ba da an yi gulika abuwa ba darihi. A cikin lungun gidan ma sai an samu ƙofofin gidan an kukkulle tukunna, sannan waɗanda suke ciki ma sai an samu wani lungu an shige, domin asalin ƙa'ar shine rami. Sai an samu wani guri an shige tukunna. Fakanul Junaidu, kaga bai yin magana, wa ya akhudhu mafatihaha, sannan ya karɓi kullen da aka kukkulle gidan ya sa ta hata warkihi, ƙarƙashin inda ya zauna. Wa yaqulu, yana cewa: atuhibbuna, kuna so, an yukaddiban nasu awliya Allah ta'ala, kuna so ne mutane su dinga ƙaryata waliyai, wa khasatahu, sannan kuna so ne su dinga ƙaryata keɓantattun Allah, wa yarmunahum, kuna so ne a dinga jifar waliyan Allah bizandaqati wal kufri, a dinga ce musu zindiƙai, kafirai. Kaga wai tauhidi ne za a karanta ba. Wanda suka samu suka ciko ginin, a gidan ma ba za a zauna a filin gidan ba, sai an sake samun wani guri a gidan ma an shige. Sannan a gidan ma waɗanda suka shigo sai an kukkulle ƙofofi. In an kukkulle ƙofofi, sannan shi makullin ya sa inda yake zaune a ƙarƙashi, don kada ma wani ya mamaya ya ɗauki makullin ya je ya buɗe ƙofa, wani ya shigo ba a sani ba. To sai in ya tabbatar an kukkulle ƙofa ba wanda zai shigo, sannan a gidan ma ba a yadda an zauna a filin gidan ba, sai an nemi wani lungu an shiga. To sai ya ce: yanzu so kuke mutane su dinga ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah ɗin, sannan su dinga jifa su da cewa zindiƙai ne, kafirai ne? Sai ya ce: wa min al-awliya'i, daga cikin waliyai akwai wanda man sadda babal kalami, ya toshe ƙofar zance, fi da ƙa'ihi kalamil qaumi, a cikin maganganun mutanen waɗanda yake zurfafa ne, hatta mata, har ya mutu. Wa ahala zalika ala suluki, wato ya karkatar da wannan zuwa ga abin da ya shafi suluki. Wa qala, ya ce: man salaka tariqahum, duk mutumin da ya shiga ɗariƙar mutanen, wattala'a, ya tsinkayo, matsala'u alaihi, irin abin da suka tsinkayo, wa zaƙa, yi ɗanɗane, ma zaƙu, irin abin da suka ɗanɗana, wasagana an sama'i kalamin nasi, ya wadatu dangane da barin sauraron maganganun mutane. Wa qad talaba ashabu Abi Abdullahi al-Qushari minhu, ku al-Qurashi minhu, an yusmi'ahum shay'an. Shi wannan mutumin, mutanen shi sun nemi ya jiyar da su wani abu min ilmin haqa'iqi, na ilimin haƙiƙa. Faqala lahum, sai ce musu: kam ashabil yawma? Yace: nawa ne ɗalibai na yanzu? Faqalu, suka ce: 600 rajulun, mutum 600 ne. Faqala sheku, sai shi wannan malamin ya ce: ikhtaru minhum mi'atan, to ku zaɓo mutum 100 cikin 600. Faktaru, sai suka zaɓo wato mutum 100. Faƙala, sai sake cewa: ikhtaru min al-mi'ati 20. Yanzu cikin mutum 600 an yi screening, an ɗauko 100, saura nawa? A cikin 100 ɗin da aka ɗauko, an sake screening, an ɗauko 20, an watsar da nawa? 80. Faktaru, sai suka zaɓo. Faƙala, sai ce: ikhtaru min al-20 arba'atan. To cikin mutum 20 ɗin ku sake screening, ku zubar da shashi da ku ɗauko huɗu. Faktaru, wa kana, sai ya ce: ha'ula'il arba'a ashabu kushufatin wa ma'arif. To cikin mutum 600, kaga an yi screening, an ɗauki mutum huɗu, an ajiye mutum nawa? 596 aka ajiye. To sai yake cewa, to yanzu waɗannan mutum huɗu da suka rai, ashabu kushufatin wa ma'arif, su ɗinnan ma'abuta kashafi ne da ma'arifa. Faƙala sheku, sai sheku ya ce: lau takallamtu alaikum fi ilmin haqa'iq wal asrari. To ku hudun ma da kuka rage da nasa aka tsamo cikin 600, aka yi screening, aka zubar da 596. To inda zan yi magana a cikin abin da ya shafi ilimin haƙiƙa wal asrar da asraran haƙiƙan, lakana awwala man yufti bi qatli haula al arba. To farkon waɗanda za su yi fatawa su ce a kashe ne waɗannan mutum hudun ne. To yana kuma ga dan Allah ka ji, wai wani ilimi ne da akwai wa mutane. A cikin mutum 600 aka ce a yi screening 100, aka sake dawowa 20.
Aka sake dawo cikin 20, aka zubar da mutum 16, aka ɗauko huɗu. To hudun ma da ake ganin suna da kashafi da ma'arifa, ya ce to su waɗannan ɗin ma da ake ganin zaɓaɓɓu ne sun rage. Da zan yi magana akan ilimin haƙiƙa da asraru na haƙiƙa, da su za su yi fatawa su ce a kashe ni. To dan Allah, wannan wani irin ilimi eh? To wannan fa shine abin da suke kira da tauhidin nan fa. Eh, to wannan kaga cikin Jawahirul Ma'ani kenan ku. Sai ya ce intaha bi iktisarin min at-tabaqati lish-Sha'rani radiyallahu anhu. Wa inna ma ataitu bi hadhihi al-maqama huna lima fihi min husul al-fa'ida wa manfa'atiha ala matali'iha a'id. Sai ce nas'alullaha an yuwaffiqana jami'an bimannihi wa fadli ma fihi wa ridahu wa rida nabihi, har zuwa ƙarshen innahu jawadun karim. To kaji wani irin tauhidi. To yanzu wannan a cikin Jawahirul Ma'ani kenan ko. To sai maganan cewa tauhidi ya kasu gida uku. Wannan filiya da tafsiri ne Shehu Ibrahim Inyas a cikin Suratul Baqara nan gurin, lokacin da ya zo fassara Alhayyul Qayyum, sai ya ce a shafi na 221: zakara anna Allah Tabaraka wa ta'ala la ma'budu bi haqqin siwahu. Ba Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba? Sai ya fassara alhayyu ad-da'imul baqa, al-qayyum al-mubaligh fil qiyam bi tadbir khalqihi. Sai ya ce zakara anna Allah Tabaraka wa ta'ala la ma'budu bi haqqin siwahu. Allah ya ambaci cewa babu abun bauta da gaskiya in ba shi ba. Dan Allah, wani tauhidi ne kowa da kowa ya sani? Ba wannan ba? Sai ya ce to wa hadha tauhidul amma, wannan tauhidin gama garin mutane. Haka Shehu Ibrahim ya sai fara. Da haka duk wa ila Samud akhahum Salihan qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin. Duk wannan abin da ka san annabawa na ciwo mutanensu, ba wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, ya ce wannan tauhidin gama garin mutane ne. Sai yake cewa at-tauhidu ala thalathi marati, tauhidi ya kasu gida uku: lahu qishrun wa lahu lubbun wa lubbun lahu lubbun. Kaga yana da bawo, yana da ƙwaya, ita kanta ƙwayar ma tana da ƙwaya. Sai ya ce lubbul lubbi huwa wato az-zaytun alladhi yakhruju min al-lubb. Sai ya ce tauhidul amma shine la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, li'annahum ga'ibuna anil haqqi tabaraka wa ta'ala. Kaga sai ya kasa, sai ce wannan tauhidin shine na gama garin mutane. An fahimta ai? To daga nan ne ya shiga wa tauhidul khassa, la ilaha illa anta, li'annahum hadiruna ma'a Allah tabaraka wa ta'ala, wa hadha huwa al-lubb. Sai wa tauhidul khassatil khas shine an yafnu an nafsihim, shine su yi fana'i, su karar da kansu, fa yasma'u tauhida, sai su ji tauhidi min al-muwahhad, daga wanda ake kadaitawa. La ilaha illa ana. Sai ce hada lam yatakallam, innama kharaja at-tauhid minhu, nataka al-haqqu ala lisanihi kama nataka ala lisani ash-shajara. Don ka kai wannan matakin, in magana ma kake, to Allah ne ke magana a harshenka, kamar yadda bishiya ta yi magana fi haƙƙi Musa, a haƙƙin Annabi Musa, shine ya ce ata shajaratan faqalat innani ana Allah. Ba ya ji wajen bishiya ba ta ce innani ana Allah? Sai ya ce in kana al-haqqu yantiqu ala lisani shajara, idan Allah yana magana akan harshen bishiya, fa an yantiqa ala lisani bani adama aula. To yi magana ta harshen dan adam shine me qiyasul aula kenan. Tunda da Annabi Musa da ya je can wajen wutar, ba Allah madaukakin sarki ya ce nudiya, an kira Annabi Musa ba cewa innani ana Allahu la, har zuwa ƙarshen abin da aka yi magana. To waye ya ce da harshen bishiya Allah ya yi magana da Annabi Musa? An dai ce Allah ya yi magana da Annabi Musa a gurin, amma waye ya ce da harshen bishiya ne? Kaga ba wanda ya faɗi wannan. Qur'ani bai faɗi wannan ba. Sai ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma la ma'budu bi haqqin siwallah. Tauhidin gama garin mutane shine ba abin bauta da gaskiya in ba Allah ba.
Wa ma'ana la ilaha illallah inda al-muridina shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah, la'annahum qasadul hadara. Zaka da suna ta maganan halara ku, saboda sannan fata halara. Idza saddaqu ko idza sadaqu fi annahum la yaksiduna ghayra al-hadara, fahum la maqsuda indahum illa Allah. Sai ya ce wa tauhidil wasilina, akwai tauhidin waɗanda suka yi wusuli. Ma'anar la ilaha illallah indahu shine la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu wani abu samamme in ba Allah ba. Hum zaka ya ce su ya kuluna suna ce maka la ilaha illallah, ba wani abu in ba ba. Sai ce kada alima kullu unasin masharaba, haka ya faɗa. So kaga tauhidin sun kasa shi gida nawa? To a'ala ajandar da Allah ke aiko annabawa da ita shine an ibudullah, abautawa Allah, kar a hada shi da wa. To sun ce wannan tauhidin na gama gari ne. To shine sai malam ya ci gaba da cewa, mu je littafi, me yake cewa? Hada, wannan kenan ko. Inna tauhid as-sufiyya tatawwara, ya bi matakai, hatta balaga zirwatahu fi hadhihi al-marhala, har sai da yake kololuwa a wannan marhala. Fa abbaru anhu bil hululi, suka yi ta'abiri, suka faɗa farko da ma'anan hulul, shine Allah na sauka awwalan, thumma bil wahada, daga nan sai sauka, sai kuma da Allah da dan adam din da an zama abu ɗaya. Faqad jaa Ibnu Arabi, Ibnu Arabi ya zo, fazada alal Hallaji, sai ya dada akan Hallaj fi mazhabi, hatta wasala bihi ila wahdatul wujudi, har sai da kai zuwa ga wahdatul wujudi, kama zada alal Hallaj alladhi za'ama annahu, kamar yadda ya karu akan Hallaj. Akwai wani littafi da na so in gani, ban gani ba, lokaci ya kure min, wanda Sharif Saleh ya rubuta, Sheikh Sharif Saleh ya rubuta akan aqidun Ahlus Sunna. Don kana bibiyar littattafan su zaka yi mamaki a lokacin da shi Sheikh Sharif Saleh yake ganin Hallaju yana daga cikin gulatu sufiya, a lokacin da shi kuma Sheikh Ibrahim Inyass yake yaban Hallaju. An fahimta yi? Sai ya ce annahu lam yakun fi ahli samai muwahhid, babu cikin ma'abuta sama wanda ke ta Allah mislu Iblis, irin Iblis a cikin hadda mala'iku, tunda ya ce lam yakun fi ahli samai muwahhidun mislu Iblis. Iblis fa zada alaihi, ya ƙara akan wannan, hatta zama anna hatta za'ama wahdatul adyan, har sai da ya faɗi haɗakar addini. Wannan ya zo cikin Tawasin al-Matbu dimna Akhbarul Hallaji a shafi na 96. Wa zada ibn Arabi Abdul Karim al-Jili alladhi balwara al-madhhab al-fasida, wanda yin ƙoƙarin wanki wannan mazhaba wacce take taɓanna, hatta za'ama fi kitabihi al-Insan al-Kamil, har sai da ya faɗa a cikin littafinsa al-Insan al-Kamil, tasawul fadilati war razila, daidaita abin da yake na falala da kaskanci, wal jannati wan nari, wa ibadatillahi ta'ala wa ibadatil awsan, da bautan Allah da bautan mai gumaka. Kuma kodan a cikin Jawahiri akwai maganan cewa duk wanda kaga yana bauta ma wani Allah, to ba wani Allah yake bauta ba. Da kan kaga wani yana bautar gunki, to Allah ne ya tajalli ya bayyana cikin gunkin ake bauta mai, amma ba wani Allah suke bauta ba. An gane? An fahimta ai. Abinda zai baku mamaki, hatta Fir'auna fa akwai wanda suke ganin cewa a musulmi mutumin kirki ya mutu mai ta Allah. Kuma akan wannan fa akwai wanda sun yi rubuce-rubuce fa, saboda Allah ya faɗa cewa hatta idza adrakahu al-gharaqu, ba ya ce qala amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Eh, amma ba sa ƙarasa. Allah ya ce al'ana wa qad asaitu qablu wa kunta minal mufsidin, ba sa ƙarasa. Eh, haka suke fada. To sai yake cewa wa yaqulu Abu al-Abbas Ahmad bin Ata al-Adami, wa huwa ahadu a'immatin wa kana muwafiqan lil Hallaji, ya kasance ya dace da Hallaji, ala ragami min mu'aqabati al-hakim lahu, tare da kuma irin uqubar da wato gwamnati ta yi masa a wannan lokacin, wata adibihi, da azabtar da shi, wa darbihi, da dukansa, hatta ma tafi sabili difa'ihi.
anil mulhid al-Hallaj, har sai da ya mutu wajen kariya ga Hallaji. Ya qulu fi tafsir qaulillahi ta'ala, yana faɗa yana cewa wasjud waqtari, ay iktarib min bisatatir rububiyya, ka kusanta daga bisata na rububiyya, wato ni'tikka min bisatatil ubudiyya, sai mu yanta ka daga bisata ta ubudiyya. Ma'anar wannan shine zaka yi bauta akai lokacin da zaka fi ƙarfin ka bauta wa Allah. Wa qad itamada hadha alqawla, ya dogara da wannan zancen manta a ba'adahu, wanda ya zo bayan sa, fil khuruji an shari'ati, dangane da fita daga shari'a, wa raf'i takalifi an al makhluqina. Ma'ana zaka iya yin bauta, za a kai matakin da kafi ƙarfin Allah ya dora maka aiki. Shine wa abudu rabbaka, ka ci gaba da bauta ma Allah hatta ya ati yakal yaqin, har sai yaqini ya zo maka. To in wannan yaqinin ya zo maka, wannan tafsirin mutanen kirki, abin da Allah yake nufi shine annabi ya bauta ma Allah har sai mutuwa ta zo masa, tunda Allah ya kira mutuwa a Qur'ani da al-yaqin, ta yadda ita ce abin da ko mutum ya ce ƙarya ce, to ka jira yau da gobe sai ya gasgata cewa akwai ta. Kamar yadda ya ce wato ma salaka anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam nakum wa lam nakun, haka ga hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo mana. To shi yasa zaka kafin ayin sai da Allah ya ce wala qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulu. Mun san abin da suke faɗa maka, kirjinka na maka kunci, baka jin daɗi. Tunda qad na'lamu da wala qad na'lamu guda uku ne gaba ɗaya a cikin Alqur'ani. Wancan Suratul An'am, qad na'lamu innahu la yahzanuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai kuma wannan wala qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna, kaga fasabbi bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Da kuma wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Ai mun san maganar da suke faɗa maka, suna ta wannan Qur'anin da kake karanta ai wani mutum ne ke zuwa ya karanta maka da shi. Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun. Wanda suka ce ya koya maka Qur'ani, ai shi ba larabe ba ne, wannan kuma Qur'anin larabci. Inda mutumin a ga wani ya iya turanci tatacce, sai a samu wani ko turanci bai ji, sai ake kuma wancan da bai jin turanci shi ya koya mai jin turancin nan turanci. Dan Allah ya za haka yi? Kaga bai yi wa. To shi yasa Allah ya ce musu lisanul ladhi yulhiduna ilaiha ajami, harshen wanda suka karkata zuwa gare suka ce ya koya wa annabi Qur'ani, to shi ba balarabi ba ne ai, shi kuma annabi balarabi ne. To ta yaya wanda bai jin yaren wannan da wannan za a haɗa a ce wancan da bai jin yaren wannan shi ya koya ma wannan wani abu? Kaga bai waye. To sai yake cewa wa hada sufi yasifuhu Sulami, Sulami yana siffanta shi fi tarjamatihi, ya fa yaqulu, yana cewa lahu lisanun fi fahmil Qur'an, yana da ainihin wato fahimta da bayani wajen fahimtar Qur'ani. Na'am, innahu fahamul batini al-khabis, eh, fahimta ce ta baɗini datti, alladhi yahdimu ash-shara'i'a wal adyan as-samawiyya. Wanda kafin mun fito na ɗauki wani littafi, asalin maganan baɗini fa magana ce ta Shi'a, daga ba ta shigo sufaye. Eh, na ga misalai da yawa da na karanta littafin, ayoyin da in Shi'a suka yi taharifin su lafzan wa ma'anar. Yanzu Allah ya faɗa cewa ya abuduna min dunillahi, sun bauta wa wani Allah, ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Sai Allah ya ce wa kana al-kafiru ala rabbih zahira. Me ma'anan wa kana al-kafiru? Ba kafiri ya kasance ba ala rabbihi, dangane da ubangijinsa, zahiran. To sai suka ce wa kana al-kafiru, kafirin shine Sayyidina Umar, ala rabbihi, rabbihi shine Sayyidina Ali, zahiran yana goyon, yana neman gudunmuwarsa ko goyon bayansa. Idan Allah ka kalli wannan taharifi, inna Allah la yastahi, Allah bai jin kunya an ya dariba masalan, ya buga misali da me? Da sauro, fa ma fawqaha, sauran sai su ce shine Sayyidina Ali, fa ma fawqaha sai su ce shine Annabi Muhammad. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi, sai ce alkitabu alladhi la raiba fihi shine Sayyidina Ali. Haka Wanda kalmar la raiba fihi guda 14 ce cikin Qur'ani gaba ɗaya, zaka samu ko dai ta dabbaku akan kiyama ko ta dabbaku akan Qur'ani. Yanzu nan da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, kaga Qur'ani ne ko? Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al, kaga alkiyama kenan ko? Fa kaifa idza jama'anahum li yawmin la raiba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, kaga alkiyama kenan ko? Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi wa man asdaqu min Allahi hadisa, kaga alkiyama kenan ko? Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, kaga alkiyama ne. Amma wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin, kaga alqur'ani ake magana ko? To wayannan guda 14 kaje duk zaka ga ko ya dabbaku akan kiyama, saboda ai sun ce ba za ta zo ba. Shi yasa shi kuma Allah sai ya ce musu anna sa'ata atiyatul la rayba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. To sai su ce alkitabu alladhi la rayba fihi shine Sayyidina Ali. Ya zaka yi da su? Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, sai ce wannan dabbar da za ta fito ƙarshen zamani shine Sayyidina Ali. Annan nasa kanu bi ayatina la yu'minun. Wa qala Allah, Allah ya ce la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kakku riki abun bauta guda biyu, inna ma huwa ilahun wahid. Sai su ce ilahayn ɗin nan, Ubangiji guda biyu, ana nufin kakku riki Abubakar da Umar. Sune la tattakhidhu ilahayn ithnayn, inna ma huwa ilahun wahid, shine Sayyidina Ali. So ba yadda da abu ma hatta ta fuskar yadda mutane suka ɗauki ma'anar abin da aka ce an yadda da shi. Yanzu ba sai ka ji mutum yana cewa ba ai Qur'ani ya haɗa mu da su, sun yadda da Qur'ani. To mu je, idan mutum ya ce maka ya yadda da lafazin Qur'ani, alif lam mim zalikal kitabu, kai sai ka ɗauki alkitabu shine littafin nan da Allah ya saukar babu kokonto a ciki, shi kuma sai ya ce sai da na Ali ne. Ya za ku? Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina. Allah ya ce makoma kowa za ta dawo gurin mu, sannan mu za mu hisabi. Sai suka ce a imma ne za a koma gurin su ba Allah ba, kuma ba Allah ba zai hisabi, a imma ne za su hisabi. Ya za a yi? Allah madaukakin sarki ya saba dace. To kaga sai yake cewa li yuqarrira madhhabal kafaratu wal malahida, dan ya tabbatar da mazhaba ta kafirai da mulhidai. Wa amma ma yatamayyazu bihi inhiraf, abin da yake bambanta karkacewa mutasawwifatul marhalati salisa, mataki na sufanci na uku, fi babil akhlaq wal adabi, ababi na akhlaq da adab. Faqad zakaru, sun ambata, an Abi Bakar Shibli, wa qad mata ibnul lahu, ya mutu yana da, fadazzat ummuhu, sai mahaifiyarsa ta yanke sha'araha, gashinta, alaihi, saboda mutuwar ɗan. Faqama huwa wa halaka lihiyatahu jami'aha, shi ma sai ya miƙe ya suke gemun sa gabaki ɗaya. Walamma qila lahu, lokacin da aka ce masa fi dalika, a cikin wannan, dan me kai haka? Ajaba, sai ya amsa cewa jazzat hadhihi sha'araha ala maf'ul, wannan ta aske gashinta akan abin da ta rasa. Wa halaqa wa kaifa la ahliqu lihiyati ala ana ala mawjudin, to ya bazan ainihin wato aske gashin gemu na ba ni ɗin nan akan abin da yake samamme ne. Wannan ya zo cikin Hilyatul Awliya, mujalladi na 10, shafi na 380. Wa an Abi Bakar az-Ziqaqi annahu baqiya bi Makkah 20 sana, ya zauna shekara 10 a Makka. Yashtahil labana, yana kwaɗayin nono. Fakaraja ila Usfan, sai fita Usfan, wa waqafa ala jariyatin jamila, ya tsaya wajen wata budurwa kyakkyawa. Fa nazara ilaiha, sai ya kalle ta, bi ainihi al-yumna, da idan sa na dama. Wannan kenan. Wataƙila ko dai sai da ya rufa sa ida haka ko ya kannin idan, sai ya kalle ta da idan wa. Thumma takallama ma'aha, sannan sai magana tare da ita. Thumma yaz'umu annahu qala'a ainahu allati nazara ilaiha, sannan ya zo ya faɗi cewa ya cire idansa wacce ya kalli wannan yarinyar da shi. Thumma raja'a ila Makkah, sannan sai ya dawo Makka. Lala daga ka kalli wata yarinya kyakkyawa sai idan ka ta cancanta ka cire ta.
Fadl bin Abbas a munasaban aikin hajji, hadisin Jabir dogo. Kaga dai kanin Annabi ne, dan da Abbas da Fadl babansu ɗaya. Lokacin da mata ke wucewa, sai Fadl ya zo yana kallon su. Da Annabi ya kalli, ya fahimci cewa Fadl yana kallon sai ya sa hannu sai ya rufe mai ido, sai ya juyar da kanshi. Sai ce, "Ban amince ma wannan kyakkyawan matashi ba dangane da kaza da kaza da kaza da kaza." Kaga da haka ake yi, da sai shi Fadlu a fara cire nashi idan, ko kuwa? Dan a gaban Annabi ya faru. To kaga shi sai ya cire idan. Sun marada ila Makka, sai ya dawo Makka. Fatafi, yayi tawafi. Sun mara'a Yusuf alaihi salam fil manam, sannan sai ga Annabi Yusuf a cikin bacci. Wa takallama ma'ahu, yayi magana tare da Annabi Yusuf. Fastaiqada, sai ya farka. Fa idza ainahu al maqlu'a, ko fa idza ainuhu al maqlu'a, sai ga idan sa wacce aka cire, sahihatan, ta dawo lafiya lau. Daga ya ga Annabi Yusuf a mafarki, yana tashi bayan ya cire idan, sai ga idan ta dawo. Wannan ya zo cikin Hilyatul Auliya, mujalladi na 10, shafi na 344. Wa yaz'uma Ali bin al-Muwaffaq annahu hajja nayfan wa 50 hajjatan, yayi aikin hajji wajen su 50 da yan kai. Wa ja'ala sawaba halin nabi wa sahaba wa li abwayhi, sai ce ladan ya ba Annabi da sahabbai da iyayen shi. Hatta baqi hajjatun wahida, sai da ya rage hajji ɗaya zai yi. Wa yaqulu, sai ce, fa nazartu ila ahli al-mawqif, sai na kalli mutanen Arafa, shine bi Arafatin, waɗanda suke tsaye a Arafa, wa dajiji aswatihim, da ƙarar sautin su ko ɗaguwar sautin su. Fa qultu, sai nace, Allahumma in kana fi haula'i ahad, Allah, in a cikin waɗannan akwai wanda lam taqbal minhu hajjatahu, baka karɓi hajjin sa ba, faqad wahabtu hadhihi lahu. Allah, duk wanda ya zo hajjin nan, in baka karɓa aikin hajjin sa ba, to ni aikin hajjin da nai na bayar da shi, ka karɓa aikin hajjinsa. Ba wai ina maka ina addu'a ba Allah ka karɓa, a shi ya ba da nashi, a karɓa a ba wancan. Summa nama wara'a rabbahu, sannan sai ya kwanta ya mafarki, sai mafarkin ya ga Allah. Eh,
Na'am.
Da muna dawa daga Jos, muka kunna karatun wani malami, ko ya rubuta littafi, yana da malami. Da yana da malami, ya je yana ba malamin labari ya rubuta littafi. Shi kansa malamin da ya kalli littafin ya karanta, ya fahimci haɗarin abin da ke ciki, sai ƙoƙarin a ɓoye littafin. To ya koma ya kwanta, sai ya mafarkin ya ga Allah na karanta littafin. Littafin da malamin shi fahimci akwai haɗari ma littafin ya fita. To littafin da ya mafarkin Allah na karanta littafin. To shi ne sai ce, amma fa a mafarki na ce muku. Ya ce duk da na ce a mafarki, to ai ba abin mamaki ba ne in ma ce muku ne na gan shi ido da ido, abin mamaki ne. An fahimta yi? Da wannan tana cikin matsaloli na aƙida waɗanda suke gawami. Shin ana iyan tana iya a yi mafarkin an ga Allah ko bai yi wa? An gane? Faƙali lahu, sai shi Allah ya ce masa, ya fulana bin fulana, ya kai wani ɗan wani, amma fa a mafarki. Eh? Alayya tastaksi, saboda ni kake yin kyauta. Qad gafartu li ahli hadha al-mawqif, to duk waɗanda suka so aikin hajji wannan shekarar na yafi musu, wa mithlihim, kai da kwatankwacin su, wa adhafi zalika, da ninkin baninkin wa'annan. Saboda yafi yadda kai kace to ga aikin hajjin kana Allah, duk wanda baka karɓa ba, Allah ka karɓi nawa ka bashi. Wa shafa'atu kullu rajulin minhum, na ba da ceton kowane mutum daga cikin su, fi ahli baitihi, cikin mutanen gidansa, wa khassatihi, da keɓantattun mutanen gidansa, wa jiranihi, da maƙotansa. Wa ana ahlut taqwa, dama ni na cancanta a ji tsoro na, wa ahlul magfira, kuma ni na cancanta in an ji tsoro na in wa mutane gafara. An fahimta ai? Wa awa da kadhibatu, ko da'awa kadhiba, malam ya ce wannan da'awa ce ta ƙarya, bila haya'in wala khajal, babu kunya babu tsoro. Wa qad itamadaha man jaa ba'dahum, ya dogara da ita waɗanda suka zo bayan su, fatawassa'u, sai suka buɗe abin, fi dhikril karamati, wajen ambatan karamomi, wal jur'ata ala Allah, da kuma ƙarfin hali wajen faɗar maganar da ta shafi Allah.
Hada wannan kenan. Wa qad zahara fil mi'ati rabi'a mu'allafatun fit tasawuf. Kaga a shekara ƙarni na huɗu sai littattafai suka biyo baya suka bayyana. Ahammuha allama'u lisiraj at-tusi wa ta'arruf li madhhab ahli at-tasawuf li Abi Bakr al-Kulabibi wa Qut al-Qulub li Abi Talib al-Makki. Wa qad ijtahadu fi ta'sis qawa'id lit-tasawuf, sun yi ƙoƙari wajen sanya wasu ƙa'idoji akan sufanci, wa tasihi da inganta mazhabin mazhabarsu, wa tahwili shatahatihim wa munkaratihim, da kuma tawilin istilahin su da kuma abin da yake munkar ne nasu. Wa fil mi'atil khamisa, a shekara ta nawa? Ta biyar, zaharat mu'allafatu Abi Abdurrahman as-Sulami alladhi sannafa fi ulum as-sufiyya, wanda ya wallafa a cikin ilimin sufanci, wa turhatihim, da kuma bannasu, 700 juz'in, wajen juz'i wato 700. Wa qad amila duwairatan lis-sufiyya, ya aikata wannan a matsayin gudunmawa ga sufanci. Wa sannafa lahum sunanan wa tafasiran, ya wallafa musu sunnoni da tafsirai. Wa dhakara adh-Dhahabi an Ibn Salah fi fatawihi annahu wujida an al-imam al-Wahidi al-mufassir annahu qala yati sannafa Abu Abdurrahman as-Sulami haqa'iq at-tafsir, ya rubuta littafin haqa'iq at-tafsir. Fa in itaqada anna dhalika tafsirun faqad kafara. Abinda ya rubuta ya ce haqa'iqut tafsiri, in mutun ya kudirta cewa kuma da gaske wannan haqa'iqut tafsiri ne, to ya kafirta. Kama zakara an Muhammad bin Yusuf al-Qattan qawluhu cewa kana Abdurrahman as-Sulami ghairi thiqa, Abdurrahman as-Sulami ba thiqa ba ne. Wa kana yaɗu lis-sufiyyati al-ahadisa, ya kasance yakan ƙirƙiri hadisai na ƙarya ga sufaye. Wa yaqulu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi yana cewa fil jumlati, kai a dunkule, fa fi tasanifihi ahadithu wa hikayatun mawdu'a, a cikin wallafe wallafan da ya akwai hadisai na ƙarya da hikayoyi na ƙarya. Wa fi haqa'iqi tafsirihi ashiya'un la tasugu aslan, wato a cikin wannan littafin nasa haqa'iqut tafsiri akwai abin da bai halatta ba asali ma, addaha ba'd al-a'immati min zandaqatil batiniyya, wanda malamai suka ƙirga cewa yana daga cikin zindiƙanci na malamai wayanda suke kallon Qur'ani sai su yana da fassara ta zahiri da batini. Wa adda ba'duhum irfanan wa haqiqa, na'udhu billahi min ad-dalal wa min al-kalam bil hawa. Wasu suka ƙirga shi yana daga cikin abin da su suke ganin sani ne da kuma haƙiƙa, ilimin haƙiƙa. Da shine malam yake cewa muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga bata daga maganganu na son zuciya. Wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 17, shafi 247 da shafi na 255. Wa zahara aidan kitabul Hilyatul Awliya li Abi Nu'aym al-Asfahani wa Risalatul Qushayriyya li Abdul Karim al-Qushayri. Wayannan duka littattafai ne zaka samu akwai su. Ita wannan Risalatul Qushayriyya littafi ne mujalladi ƙwaya ɗaya ne ma. Wa fihi ma a cikin su min ad-dalal wal kadhib ash-shay'ul kabir, akwai banna babba. Hilyatul Awliya'i yana da ɗan yawa, ya kusan kai mujalladi 10. Thumma kasratul mu'allafatu fi at-tasawuf, to daga nan sai littattafai na sufanci suka yawa, wa akhbari shuyukhihim, da labarin shehunan su, wa ahwalihim. Wa laysa fiha min al-ilmi alladhi yuqarribu al-abda, a ciki babu wani abu na ilimi wanda zai kusanta bawa ila rabbihi, zuwa ga Allah, illa al-yasiran nadira, sai kaɗan ƙwarai. Wa gayatu ma fiha, kai ƙarshen abin da ke ciki, hikayat wa asaru, hikayoyi ne da asarai ko wa da'awa da kuma da'awa, talaqafuha an ba'dihim bitasdiq, wanda suka karɓe ta da sauri daga sashen su kuma ta hanyar gasgatawa. Wa zadu alaiha, suka ƙara akan ta, wa amanu biha, suka yi imani da ta, wasammauha, suka ce mata bil haqa'iqi, wa hiya khaliyatun min dhikri sunan, alhali ta wofinta abin da za a ce masa wannan tabbataccen ilimi ne, amma kuma babu maganar sunnar annabi a ciki. Min dhikri sunna wal athar, da abin da aka rawaito an Rasulullahi, illa ma yashhadu lahum fi tasawufihim, sai abin da zai kafa hujja da shi a cikin sufancin shi, kama yadda'una, kaman yadda suke da'awa. Wa qad kadabu ala Rasulillahi wa ala sahabati kaseeran, sun yi ƙarya ga Allah da manzon Allah da yawa, da ta'sisi wa tasihi bid'ihim, Dan su assasa su inganta bid'ar su, wan hirafatihim, da karkacewarsu, wa dalalatihim, da batansu. An fahimta ai? Wa qad wasafu anfusahum fi zalika almu'allafat. Yanzu dan Allah, da aka ce an naɗa sarkin ƙaryar ƙasar Hausa, inda za a yi adalci a ƙasar nan, to Shehu Mansur ya kamata a naɗa, dan shi ƙaryar da yake addini take cutarwa. Shi da ya ce in mutum zai zo gurin shi kafin kwana 3 ya zo, sai annabi ya faɗa mai zai zo. Eh, sai annabi ya mai bayanin wani da zai zo, to mai ma zai kawo shi? Eh, me ka ce musiba ta kuma layin. Wala wani lokacin kana bibiyan maganganun su ko a littafi ko a yanzu yadda za ga suna ɓaro ta, sai ka ga a ai in ka je ka saurari diwanin shi a barkun ba da na hawal marabi yamla'u, ai za ka ji yana faɗa cewa kana iya ganin mutum ya ƙone, to ba ƙone waye ba. Haka dai wasu bayanai. To wataƙila kai ku kuke ganin gidan ya ƙone, eh, amma a haƙiƙa gidan ba ƙonewa ba, ko wani abu da ya faru ba ku gane ba ne. Eh, an fahimta yi. To haka za ka ga su ana ta kwaso ta. Yanzu ɗaya daga cikinsu ranar nan kamar zai ba mutane haƙuri, ya ce buta Shehu Ibrahim Inyass wanda yake shan ko a taya ko yake alwala, in kai alwala da ita sai ka yi shekara 70,000 kafin alwalar ta warware. Sai wani malami ya kira shi ya mai gyara, ya ce mai ba haka ba ne. To za ka ɗauka ko rushe magana zai yi, sai ce ai malamin ya ce mai shekara 3,000 ne, ba shekara 70,000 ba ne. Wa qad wasafu anfusahum, sun siffanta kansu, fi tilkal mu'allafat bi ahli al-kashf wal haqiqa, su ma abuta kashafi ne da haqiqa, wa ulama'ul batin, da ulama'ul batin, wal arifina, sun siffanta kansu da arifai, wa ahli zauqi. Ko shi fa Shehu Mansur cewa yi yau ɗin nan ya ce kullum akwai inda annabi yake karatu, sabon karatu. Yau wace rana? A'a, yau daren Talata. To yau daren Talata ɗin nan ya ce akwai inda annabi zai karatu. Shi karatun amma ana samun shi ta hanyar kashafi da zauƙi. Wanda ya san hanyar, in ya je karatu, in ya dawo gobe ma haɗu a can, sai ya mana bayani mai aka tattauna. Ya ce amma ba ta hanyar wannan duk karatun da ke cikin littafi da za a buɗe Bukhari, tsofaffin karatu ne. Kullum annabi sai ya sabon karatu. Ya ina ake karatun su suka sani, mu dai ba mu sani ba wallahi. An gane? Wa ghairi zalika fihi na annahum, yayin da yasifuna ulama as-sunnati wal jama'a bi ahli az-zahir al-marsum, suke siffanta malaman ahli sunna da malaman zahiri da zane rubutu. Wa yusammunahum, suna kiransu a hayanan wani lokaci al'amma wal awam, suna ce musu malaman gama gari. An fahimta ya? Kwanan nan nake ganin ana rigima da wani, ya ce duk mutumin da ya ce zai bi zahirin abin da littafin Allah ya faɗa da sunnan manzon Allah, ya ce dole kawai sai ya zama kafiri, sai ya zama arni. Inda ya kace za ka yi tamassuki da abin da zahirin sunna ta faɗa da kuma zahirin littafin Allah ya faɗa, to dole sai ka zama kafiri. Haka ya faɗa. Saboda haka dole in tawili yake magana, ai malamai sun yadda akwai at-tawilul mamduh, akwai at-tawilul mazmum. Tawilin da yake yana da dalilin yin shi, kaga wannan ba tawili ba ne wanda shari'a ba ta karɓe shi ba. An fahimta yi? Amma ka zo kai fassara aya kai tawili babu dalili, ko kuma kai tawilin da babu wanda ya taɓa yin shi duk duniya kafin kai, kanka aka fara, to wannan kaga sai a hankali ko ai bai yi waye. Sai ya ce summa zahara tasawuf, sannan sai sufanci ya bayyana fi suratihi an-nihaiya bi zuhur al-falasifati al-mutasawwifin misl Ibn Arabi, wanda ya rasu hijira 620.
Ash-Shustari 668 da bakwai wancan. Ibn al-Faridi 669, Ibn Sab'in 673, Al-Qadawi 673, At-Tilmisani 690. Wa qad sahamat mu'allafatul mulhidi, wa'annan littattafan wannan mulhidin sun riƙi rabo babba, shine Ibn Arabi, fi rasmi tasawufi, wajen rubuta sufanci da zana si, alladhi wada'a qawaidahu, wanda ya sanya ka'idodinsa, mutasawwifatul mi'ati salisati war rabi'a, sufancin shi ƙarni na uku da ƙarni na huɗu. Fa adhara tasawufa kama aradahu al-awwaluna, sai sufanci ya bayyana kamar yadda na farko suka yi nufi, min al-littiqa'i bi usuli wa aqaid al-mulhidin, na haɗuwa da usul da aqidoji na mulhidai. Wa kadhalika Ibn al-Faridi az-Zindiq alladhi atlaqa ala nafsihi laqab as-sultan al-ashiqin. Haka nan Ibn al-Farid zindiki wanda ya faɗa wa kansa cewa shine sultanul ashiqina, wa aqarrahu, sannan ya tabbatar da shi, man ja'a ba'dahu ala hadha al-laqab, wa azhara fi ash'arihi madhhab ahli zandaqati wal ilhadi wa wahdat al-adyan. Haka ya bayyana a cikin waƙoƙinsa mazhaba ta zindiƙanci da ilhadi da kuma haɗakar addini. Wa tagazzala qabbahu Allah fi zati Allah azza wa jalla, ya zo yana waƙi a zatin Allah irin waƙen da saurayi ke wa budurwa. Wa wasafa ishqihi wa zandaqati, ya wasafa ishqinsa da zindiƙancinsa. Wa kana haula'i asraha mimman kana qablahum, wayannan su suka fi fitowa fili akan wayanda suke gaban su, da qillati ulama'i, saboda ƙarancin malamai, wal muhaddithina, da malaman hadisi, fi zamanihim, a zamanin su, wa qillati nasirihim, da kuma ƙarancin waɗanda za su taimaka ma malaman hadisi. Wa kama qala az-Zahabi, kamar yadda al-Imam az-Zahabi ya ce, lamma kana al-Harisu lisan al-qawm fi dhalika al-asr, yayin da wannan malamin da ake ce masa Haris ya zamanto shine harshen mutanen a wancan zamanin, kana mu'asiruhu, to wanda suka yi rayuwa da shi, alfa Imam fil hadisi, akwai malami sama da 1000 na malaman hadisi, fihim, a cikin su, misal Ahmad bin Hanbal wa Ibn Rahawayhi. To sai ya zamanto matsalar akwai sauƙi, ba su iya fitowa su bayyanar da ita, kamar yadda kowa ya sani, ba dan da'awar sunna da aka fara ba, dalilin kafuwar ƙungiyar Izala. Dan an ce maka akwai annabi a garin Kaduna da ka kai mamaki, dan shegantakar da aka yi a ƙasan nan a da, mutum ne fa zai shiga ruwa ya wuni yana kamun kifi, ya tsallako ruwan ya zo kan tudu ya taimama kuma ya sallah. Eh eh, haka ake yi fa. Duk yana cikin fa dalilan da yasa aka fara rigima da Malam Abubakar Gumi. Mutum ya zo ga ruwa ya wuni yana kamun kifi yana su a ciki, kuma yana fito ruwan ya zo ya dafa ƙasa ya zo ya hau tudu ya taimama ya sallah. Eh, saboda wasu malamai sun ba da fatawa, to wanda ya saba musu to ana ganin bai da kunya, bai da mutunci, dan iska ne. Saboda yanzu kamar malam wane a ce yayi fatawa, malam wane min ce wannan fatawa tashi ba daidai ba ce, haka fa aka dinga yi fa. Ka gani? Walamma qalla al ulama'ur rabbaniyuna, yayin da malamai na Allah suka yi karanci, fil qurunil mutaakhira, a karnonin da suka zo daga baya, wa fasha amru sufiyya, al'amarin sufiyya ya yadu, wantasharu, wato ya shiga ko ina da ko ina, fil bilad wal ibada, a cikin bayi da garuruwa. Wa kada alahum ba'd al hukami, wasu daga cikin hukumomi suka zamanto suna da alaka da su. Zahara amruhum ala haqiqatihi, to sai suka bayyanar da al'amarin su yadda haƙiƙanin su yake. Tunda dama gwamnati ce ya kamata ta taka mu wasu abubuwa birki in ya bayyana na saɓanin wa addini da aƙida mai kyau. Sai ya zamanto shugabanni ke da alaƙa da abu, yaushe za a gyara abu? Kaga ba lokacin da za a yi, ba lokacin da za a gyara abu. To ballantana kuma Allah ya kawo ka Najeriya. Ita ko a demokaradiyyar ma, a ƙasashen da ake demokuraɗiyya, ita Najeriya ta daban ce. Eh, in kaga gwamnati ta yi kanka, to sabgar ta ka shiga. In ba sabgar ta ka shiga ba, shikenan.
Duk matsalar da ka ɗauko a ƙasar nan, to kowa ya ta kansa kawai. Haka ake. Fa kashafu an kufrihim, sai suka yaye kafircin su, wa dalalihim, da batan su. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa ilaihi almustaka. To kaga wannan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah kaɗai za mu kai kukan matsalar nan. Yana matsala nawa ce saboda babu gwamnati ta musulunci in ta taso mana sai dai a yi mai eh sai dai a yi shiru ko. To yana daga cikin matsalar gwamnatoci a ƙasar nan, musamman a ce maka wutar da ta kama ta ci mutane. Dan Allah, daga sanda aka ga hayaki ya fara tashi, bai kamata a je a kashe ta ba? Eh, shikenan, ya kamata a je a kashe ta. Yanzu kan ni majin ba wanda bai san illar da Boko Haram ta yi a Najeriya ba, ko wanda bai sani ba. Amma yanzu akwai ɗaiɗaikun masu da'awa, an san su, an san garuruwansu, kuma da'awar suke tallatawa a fili a yanzu. Wani yana iya fitowa ya ce shugaban ƙasa kafiri ne, ya ce gwamnan gari kaza shi ma kafiri ne, gwamnan kaza shi ma kafiri ne. Kuma da jami'an tsaro da kowa da hukumomin sun sani. Da wani zai fito ya zagi shugaban ƙasa, zagin da bai kai ga cewa shugaban ƙasa kafiri ba ne, ana iya zuwa a je a kama shi. Haka ne? Amma ga wani yanzu ya ɗana mumbari ya ce duk wanda yake da alaƙa da jefa ƙuri'a kafiri ne. Su kansu shugabannin yana iya ayyanawa, ya kira sunan wane, gwamnan wata jiha ko gwamnoni da shugaban ƙasan, ya ce shugaban ƙasar kafiri ne. Sannan da jami'an tsaro da kowa kuma ana kallon shi. Dan Allah, in ba ana nufin ƙasan nan da wani abu ba, matsalar da wuta ta kunni ta zama gobara ta ci gidaje da kasuwanni ba ta gama ci ba, sai aka ga wani zai tashi irin wannan wuta a wani guri. Dan Allah, ya kamata a bar shi sai ya kunna wutar? Haka fa ake a ƙasar nan fa. To wani lokaci akwai abubuwan da yadda ka gansu suna tafiya haka, ba su su tafi a haka. Akwai abin da zaka ga ya faru, an bashi ya faru, da gangan aka yi. Ba wai ba a sani ba ne, wala da gangan aka yi. Wadda in ba da gangan ba ne, babu yadda za a yi a ce wasu abubuwa a ba su suna tafiya. Yanzu ko da wasa, ai Mai Tatsine kowa ya san tarihin da a wasa da ɓannar da kafin Mai Tatsine a Najeriya ba a saba da rigimar addini ba a arewacin Najeriya. Dan Allah, in ba wani ba ake nufi da ƙasar nan ba, wani ya kamata ya sake ɗauko da a cewa Ƙur'ani zalla kaɗai zai bi. Hamma yana iya fitowa ya ce Mai Tatsine da gwamnati ta declaring ɗinsa a matsayin terrorism, ya ce zaluntar Mai Tatsine aka yi. Sannan kuma ya dawo ya ci gaba da kafa mumbari yana karantarwa, in ba wani abu ake nufin ƙasar nan da shi ba. Eh, to yanzu kaga daga ƙarshe dai an riga an gama. Me aka gama? Wasiƙar da Malam Abdul Jabbar aka ci ya rubuta mai shafi wajen 5,000, ya rubuta zuwa ga Chief Justice. Duk abubuwan da muka yi ta faɗa cewa kwangila ya ɗauko, yanzu ta tabbata. Yanzu ya fito ya faɗa cewa kwangilar ya ɗauko da sunayen mutanen da inda ya je tun daga gida Najeriya, da waɗanda suka haɗa shi, da waɗanda aka yi mai kaza. Yanzu a wannan wasiƙa ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya faɗa. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin 60 da nawa ne muka tsaya? Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.